Me ya faru Kasturi? Tir! Gaba ɗaya hamaga mutane manta suke cewa don kayan mai inganci ake siyayya. Idan da ci kasuwar zamani na ce da na tabbata.
Za ka dakata da wannan zake waye labai? Duka waɗannan kaya ai na siyo su ne daga manyan shagunan naka.
Daga shaguna na kuma? Ina ba zai yiwu ba.
Ka ku da abin da zaka ce, kan kake ciwa mutunci ba wani ba. Na gama da wannan babi. Yanzu zan je in kammala da wani kisan abokin ciniki.
Ina ji.
Ya mai shari'a, wanda nake karewa ma'aikacin gwamnati ne, ya sai fili ne yayin da ya samu kuɗin ritayar shi domin ya gina gida a wannan fili.
Wanda ke karewa a Relu shi kuma wanda ya ƙwace ƙasar shine Sirinu. Yanzu a matakin ƙarshe na wannan shari'a muke, ba buƙatar gabatarwa, kawai a gabatar mana da hujja da rahotanni.
Ai mun riga da mun gabatar da komai, mai shari'a.
Ina da jaya, mai shari'a.
Ci gaba.
Wani kadarori na wanda nake karewa ne Sirinu.
To hi yana ina?
Gani nan.
Ba gasar bayyana kai ake wa malam. Me yana maka yayin da ake kararka? Yayin shari'a halatta kotu yana da muhimmanci, tsaya da kyau.
Yi haƙuri yalla bai. Labari na samu cewa kwanan na aka yi maka tiyata, shi yasa na wuce majami'a sai baba da saurbuda maka addu'a a can. Hakan ne yasa na makara ya mai girma mai shari'a.
Gaskiya kana da kirki, malam Sirinu.
Ai wannan ba komai bane yalla bai.
Ba da shiga yana jinka.
Wurin ce takardun da ƙarya ne yallaɓai. Wani rahoton da ke kan teburinka zai baka tabbacin cewa wannan sa hannun duk ƙirƙirar sa aka yi, mai shari'a.
Kwarai ƙwarai.
Ina da jaya, mai shari'a.
Ina jinki, me ya jan?
A cikin Baizak an samu ƙararraki da yawa cewa Sinu yakan zo wajen mutanen da ba sa da ƙarfi ko kaɗan, sai kuma ya musu ƙarfa ƙarfa. Akan waɗannan bayanai na miƙa ma cikakkun bayanan, ya mai shari'a.
Su ne waɗannan ai.
Wani lauyan tana ƙoƙari ne don ta ba abokin ciniki na shari sannan kuma ta samu kuɗi daga gurin nata. Ya mai girma mai shari'a, kawai so take ta yi wasa da hankalin kotu a cikin wannan shari'a, ya mai girma mai shari'a, ka fahimce ta.
Biyo bayan takaddama daga bangarori guda biyu da kuma tuba da tabbatar da duka wayannan takardu sakamakon dukkanin wasu gwaje-gwaje da aka yi, wannan kotu ta tabbatar da cewa wayanda suka kawo kara Sankara Ramachandra Murthy takardun suka baki ɗayansu na bogi ne, kuma ya bayyana wa kotu cewa wannan dukiya mallakin Arinu Sinu ce.
Tunanin cewa za a samu adalci a wannan duniya yanzu madam, gaskiya mummunan tunani ne. Babu abin da zaki yi wannan gaskiyar taki a cikin wannan duniya da akwai mutane da yawa gurbatattu kuma mahandama ga rashawa iri na. To yanzu ya zaki? Eh, da kwai wanda ya tsaya miki? Mutumi na, ka shirya mamaye na gaba ne?
Rushi kunda.
Mai idanuwa na ke gane min ne?
A nan gurin waye Swami a Sinu?
Waka.
Gashi nan.
Kartik!
Wayo Allah.
Je Swami Ari Lisinu!
Wai me abin da ya faru ne? Kawai ya taho daga sama. Shine zaka zo ka fasa min kaina? Ka ma san girma abin da ka aikata yanzu?
Na kafta mamari Swami. Kai wali na ne, ni kuma hadimi ne a gare ka. San bai dace wali yana faɗa ba.
Kai!
Me wai?
Ka zo nan kuma ka wuce gona da iri. Kai kwari, maza ku aukan yi. Wallahi ya karya.
Kada ka damu, zan ji da shi. Ka san hoton waye saura kiris ka bugawa wannan kwalba? Shi fa wali ne, kai kuma karfan dan jagaliya.
Me kuma abin da ya sa irin wannan zaman?
Wai shin wane ne kai dan wa?
Shi ba dan uwa bane ba, hadimin ka ne. Yanzu ba ke bisa ta yi muku da hankali.
Duba da bayyana shi, dole akwai matsala.
Ai ba zai ma bayani bane saboda yana jin nauyinka.
Wai shin me abin ne ma ne? Eh, ta wanda zai zama wali? Dubu fuskar shi da Allah, gabaki dai maka ma take da kabarin dan wuta.
Eh, me yasa baka mai da martani yayin da yake magana banza akan ka wali?
Ni kuma to me yasa kake kaftata?
Ina kallon ka dai a matsayin wali saboda irin tsayar da kake shukawa Baizak. Na ma tara maka kuɗi domin gina maka majami'a. Sunan majami'ar kana maka Mahalakshmi. Amma me abin da kake yanzu? Kuna cin zalun mabarata, kuna kwacewa da tije filaye. Me duk wannan?
Ga gaskiya na ta bayyana.
Yanzu na gane na fi ƙarfin filin su. Ko mayar musu da filin su.
Jinjina gare ka babban malami. Burina ya cika, wali na ya karɓi tuba na a gare shi.
Jinjina Swami Arilisinu.
Sai ka yi.
Wato ka gama zuwa ka karya kasusuwan mutane sannan ka zo ka zauna kamar babu ruwanka.
Ruwa san ban gane me kike nufi ba.
Malam, bar wayan cewar haka.
Kakkarya su ba wani abu bane ba. Abin da ya kamata yake da muhimmanci dama shine a dinga hukunta masu laifi. Me yasa kai shiru sirki? Ka gaya mata mana.
Ina waye kai ni shiga cikin lamarin ku? Can ku karata.
Ka ji wata magana.
Kana tuna abu guda ɗaya, Kartik. Idan har ba mu kare adalci ba, to adalci ba zai kare mu ba.
Wannan wata magana ce fa a cikin fim.
Ko kaɗan ma baka da wani shiri mai kyau akan rayuwarka, ko kuma ƙoƙarin gina kanka wata makoma. Ba abin da ka sani sai yawo da abokanai.
Ba na kammala karatu na ba? To me ya rage min? Ni kadai ake yi faɗa a gidan nan, kai kuma baka yi mata faɗa.
Za mu siya ma biza domin ka je a yi maka interview a wannan lokacin.
Shakka babu zan yi nasara inda kika samu albarka. Kwarai.
Kai kuma me abin da ya baka dariya?
Ai saboda albarkar da kika samu ne, bizar shi ta zuwa America da London gaba ɗaya bata yi aiki ba. Daga nan ya ta Malaysia, yanzu kuma ga Thailand. Ban ma sani ba ko zai yi nasara.
Ban gane ba sirki, mummunan fata ma kenan kake min.
Me? Akan me ni kuma zan ma hakan?
To ni ta ya za na sani?
Kafin ka je wannan interview lalle zan yi bincike a kai. In gano dalilin da yasa ake kin ɗaukar ka.
Duk kun haɗe min kai kun manta da cewar ni yaro ne. Da ce iyayenmu suna raye za ku mun irin wannan abun ne?
Dawo ka zauna.
A'a, Ni ba zan zauna ba.
Zauna.
Zan karya ma kafafu. Zauna, shin kai kaɗai ne ka girma ba tare da iyayen ba? A wasu lokutan ina yawan jin tsoro a game da kai.
Babu damuwa yar uwa, zan ji kamar kina tare da ni.
Idan Wani abin ya same ni fa.
Ke kin yi hauka ne?
Me hakan sarki? Magana fa nake da ruwata.
Ni ba na buƙatar kai mun komai, kawai ka samu aiki ka zauna a ƙasar waje, haka ma ya wadatar.
Kartik, me abin da ba su zai yi idan ya kasance an hana ka biza?
Ba kamar sirki na ba, ni da kai mun kasance abokai ne ba, ka bani shawara mai kyau ranwa.
Kai ka kasance kana son zama da 'yar uwarka, ko ka ga mata wannan shine dalilin da yasa ba baka aiki idan ka je interview.
Na gaya mata hakan za ta ɗau hannu ta wanka mun mari mai bala'in zafi.
Wai ba guda biyu bane ba? Me abin da yasa sai wani tsotse guda ɗaya kuke yi?
Saboda muna da 'yancin yin hakan mana, idan kowa ya ci guda guda, ba za mu gama hira ba zai ƙare.
Yanzu ma ɗin ai zai ƙare.
To sai aka yi ya, za ka shigar da mu ƙara ne saboda muna ci a haka?
Idan ba ku sani ba shine shigar da ƙara na shigar da mutane masu amfani ne. Ofishi za ku cika mana ku ɓata mana lokaci. Can da yawar ku.
Yawwa, na yi kamuwa.
Eh, ina budurwa ce ko kuma dai anti?
Kana ji, tunanina shine zan ƙoƙarin shawo kan wata yarinya yar gidan masu kuɗi sannan mai tarin girman kai. Zan gundure ta ta yadda har sai ta kai ni ƙara wurin 'yan sanda. Daga nan ba zan samu takardar izinin aiki ba, ni da 'yata za mu ci gaba da rayuwa tare. To ya me kace?
Me shirin naka?
Ina son kyakkyawar yarinya ta musamman mai cike da jiji da kai da alfahari da kuma girman kai. Ruwa za ta ɗauka cewa soyayya ce za ta kai ni ga burina. Daga nan kuma burin mu yayi kacin.
Ah, da kyau ma'anta.
Suna na Kartik.
Ni ba na buƙatar sanin sunanka. Zaɓi na farko, farashin dare guda 15,000 ne.
Mene?
Zaɓi na biyu, idan a masaukin Babala ya babu ne kuma 25,000.
Wace kalar yarinya ce wannan?
To ini na riga da na yi aure malam.
Na sani ai.
Kuma duk da hakan kake so na?
Kwarai.
Daman ba na son mijin nawa dan wahala ne.
Da alamu dai tarko na ya kama a nan.
Gabaki dai ba na son wannan matsakaiciyar rayuwar. Yanayin samun kuɗin sa gabaki dai bai yi min ba. Amma idan ka kasance kana da kuɗi sosai, zan je in ci kan ya auren nawa, sai in dawo gare ka mu soya abinmu.
Ba na buƙatar yarinyar da duk abin da na ce sai ta wani kama amincewa. Ina buƙatar yarinyar da za ta samun ciwon kai. Ko ina za mu same ta oho?
Kai malam. Wannan mashin ɗin wane ne? Naka ne? Kai fa naka ne?
Maza mana ka bayyana, shirinka ne da alama zai aiki.
Wani waje nake buƙatar zuwa da sauri. Maza an tayo nan.
Mun ce miki mu yan haya ne?
Ba da kai nake ba. Kai, zo nan.
Mene? Tukunna ma kallon me kike mana?
Ga dukkan alamu kai irin masu girman kan nan ne ba? Maza an tayo nan malam.
Barka ga sai na koya mata hankali.
Dama ba yarinya kake nema mai wuya shani ba.
Aha, na fahimta. Kafa ƙasa. Sauke kafa. Ina zaki?
Mu je kawai, ni zan nuna maka hanya.
Me yasa kuma muka zo nan? Da fatan dai ba ciwon daji ne da ita ba, kamar na jaruma Gitanjali.
Likita, likita, sunan mara lafiya a Fala Nedo, shekararsa 35, yana buƙatar jini B positive. Ni kuma wani irin jini ne da ni? A ina zan bada jinin?
Ki zo ne ki samu na wallafawa a Facebook ba.
Ƙwarai kuwa likita.
Yanzu ya kai kusan kimanin wata 6 da tafiyarsa. Wayanda suka fi kisan taron da sun riga sun zo sun ɗauka. Kamata ya mutane suna abu dan Allah ba wai saboda su nuna wa duniya sun yi ba. Wasu mutanen ma sai sun je postin ya je bayar da tukunna suke iya bayar da tallafin nasu.
Ko haƙuri ma ba za ka bani ba?
Ala baki haƙuri.
Kamata ya kowa ya kasance mai kyau zamantakewa.
Kwarai da gaske.
Da abin da likitan can ya faɗa, gaskiya ya faɗa.
Wannan haka yake.
Ni fa asibitin can naje ne da kyakkyawan niyyata.
Gaskiya ne.
Bara in taimaka ma ɗan tsaya.
Da alama din taimako aka haifo ki.
Ya, shirin naka ya aiki.
Lamarin fa bai nisa ba.
Kai banza, dalla ka shawo kanta.
Me sunan ke ruwa?
Mahalakshmi.
Sunanta Mahalakshmi dan wa?
Me yasa ka faɗi sunana yayin da kake waya? Dakata.
Ke, me yasa naga kin juya kin tafi? Mu je ko? Mutane na cewa na hau bishiyar kace ban yadda ba, amma idan na shiru bayan ganin ki da nayi, zan yadda ma cewa na hau bishiyar kacen na faɗo taka. Bayan mun yi aure ni ma haka zan na gaya miki. Kin ga mi wani abu guda, mu wuce majami'a mai aure, nan da shekara 2 kin samu na bubu, zan baki rayuwar farin ciki da muka yi aure.
Da alama baka san wace ni ba.
Wai hakin fusata, za ki kai ni gurin 'yan sanda? Eh? Maimakon hakan ko kuma za ki rungume ni ne cikin soyayya, ki jarraba wannan zai fi.
Kai, kada ka yi ƙoƙarin zuwa min da rainin wayo. Ka san ma wane ne mahaifina?
Mai gida, yara na aikin ka ta farko a nan.
Ni ne sabon mataimakin kwamishinan wannan birni. Sunana KSI Vikram.
Ni kuma ni na siya na fara rajo na wannan yanki, shi kuma wannan shine.
Ba ma da wani lokaci domin gabatarwa. Aiki kawai za mu soma. Aikin kawo zaman lafiya a Baizak. Idan muka samu wannan ƙarfin iko, kowane daga cikinku zai samu ikon sarrafa yankin da yake ciki. Dole ne mu aiki mu shafe kowane kare, mu tabbatar da doka da kuma adalci, ba batun sulhu, ba batun shawo kai. Dole mu zama masu bada kariya, dole mu zama jaruman ceto. Domin kuwa mu ɗin 'yan sanda ne.
Ke Aradiya! Oyo Aradiya!
Me ya faru?
Kin san me? Ki kula da mahaifinki kin ji?
Shikenan.
Ki tabbata yana cin abinci akan lokaci. Ni yanzu kawai zan koma gidan iyayena.
Ke, Priya, kada ki haka. Dan Allah Priya, yanzu kawai sai ki tafi saboda wannan. Ni ba kawai na ce musu za mu yi aiki ne. Yau da na faɗa hakan ai ba aikin ne ba.
Lokacin da ka ba su umarni su yi aiki, aikin da ka ba su yau yana nufin za su je su kama mugun 'yan daba. Idan kuma suka yi haka, ana ba da belin wannan 'yan daba. Ya ke dai idan suka da suka sheke ka. Wayo Allah, ni ba na son zama mai takaba. Dole tafi gidan iyayena.
Na yi rantsuwa da ke, ba zan yi aiki na ba. Idan ma kina buƙata, zan yi taɓa ki saki yadda. Ya kama ni.
Ina jin ka.
Ba wanda zan gaya wa yallaɓai.
Ba abin da ka gani ba, abin da ya kawo ka nan.
Wannan fayil ɗin na manta ban baka ba yallaɓai. Kwamishina ne ce in baka shi.